Sallar daren yau, yau muna 27 ga watan Ramadan, kuma wannan dare da muka shiga shine daren 28 ga wata. Yau kuma mun kai azumi 27 ga watan Ramadan. Saboda haka a yadda muka saba kawo salloli na Ramadan, yau ma gashi muna tafe da ita a wannan feji namu mai albarka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Yau sallar akwai wani sirri na musamman da zan faɗa a ciki insha Allah. To sallar dai raka'a huɗu ce. Raka'a huɗu ce, sallama biyu. Amma bayan Fatiha farko za a karanta ƙulya ƙafa 10. To ƙulya ɗin ce nace zan ba da sirri a kanta. Ƙulya ƙafa 10, sai ƙulhuwa ƙafa 10. Haka za a yi sallah. Ƙulya ƙafa 10, ƙulhuwa ƙafa 10. To ita ƙulhuwa mun sha bayani a kanta. Ƙulya, ƴan uwa, wallahi kuɗi take kawowa. Wallahi kuɗi take kawowa. Ƙulya ba? Wallahi kuɗi take kawowa. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun la antum a'biduna ma a'budu la ana a'budu ma abattum la antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Janta da shanta, a jata ko ana rubuta ana sha, musamman idan mutum yana hulɗa da arna. Ai ana samun me wanda harkokinka yawanci ko kai a gun arna kake siye, ko kuma yawanci kayan da kake siyarwa arna ne suke siyan su, ko arna suna siya, ko kuma a'a hulɗar wajen aiki ta haɗa ku da arna. An fahimta? Saboda haka to harkar wurin aiki, wurin samun kaya ya zama duk arna ne, ma'aikatar masu gidanka duk su ne. To Allah in kana yawan shan ƙuliya sai an hore maka su. In kana yawan wuridin ƙuliya sai an hore maka su da izinin Allah. Za ka dinga samun alhairai na ban mamaki, za su dinga maka wata irin ƙauna. Saboda haka ƴan uwa wanda suke bin wannan feji na ƙasashen waje, wanda muke magana da su da wanda ma ba su samu damar yin magana da ni ba, to ku jarraba wannan aikin. Wanda yawanci ku ma'aikatun da kuke aiki, in dai ba a ƙasashen musulmi ba, za a samu shuwagabannin arna ne. To ku riƙe wa ƙuliya wuta. Qul ya ayyuhal kafirun ba, la a'budu ma ta'budun la antum a'biduna wala antum a'biduna lakum dinukum wali. Ku riƙe mata wuta. Allah zai sakhare muku, Allah zai hore muku wannan arnan su dinga son ku, suna ƙaunan ku, suna muku alkhairai. Yawwa, to wannan kamata yayi a ce sai kun turo min da wasu daloli ko wasu fawun fawun ko wani euro euro nan zan ba ku wannan, saboda babban sirri ne mai yi. Yawwa, don haka amma dai gashi nan fi sabilillahi sai ku yi mana addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da ijaba. To sallan kenan. Bayan raka'a huɗu, sallama biyu, bayan Fatiha ƙulya ƙafa 10, ƙul huwallahu ƙafa 10. Bayan an idar fa me za a yi? To bayan an idar sai a yi istighfari 100. Istighfari 100, sai salatin annabi 100, sai a karanta ya alimu, ya alimu, ya alimu, ya alimu kai afwan, ya alimu, ya alimu, ya alimu, sai a karanta ƙafa 100. Ya alimu, ya alimu ƙafa 100, istighfari 100, salatin annabi 100, ya alimu ƙafa 100. Haka sallan take. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.